Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 18 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 177 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hud. Za mu tashi, wato sura ta 11 kenan. Za mu tashi daga farkon aya ta 6 zuwa ƙarshen aya ta 13 biznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Kullum.
كل في كتاب مبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa mamin dabbatin fil ardi, babu wata dabba a bayan ƙasa tun daga kan ɗan adam har zuwa dukkan wata halitta, illa alallahi rizquha, face wato a wurin Allah arzikin wannan dabba yake, da cinta da shanta da rayuwarta da gudanarwarta da komai lumfashinta. Ya ce illa alallahi rizquha, arzikinta a hannun shi Allah ɗin yake.
Gaskiya ne.
Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma Allah yana sanin inda wannan dabba za ta yi rayuwa. Kila za ka yi rayuwa iya jihar ku, kila za ka je wata jiha, kila ma za ka tsallaka ƙasar ku, kila za ka tsallaka ƙasashe daban-daban.
Ƙwarai.
Allah ce duk inda wannan baiwa Allah za ta rayu, in dabba ce, in ɗan adam ne, in ma mene ne daga cikin halittar Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ya'lamu mustaqarraha, yana sanin matabbatarta, wato matabbata ta ba ta dindindin ba, ta inda za ta rayu, wa mustawda'aha, da kuma daidai inda za ta yi bankwana da duniya.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Wato daidai inda nan ne za a anshi rayuwar ɗan adam. Allah ya ce kowane ɗan adam list ɗin shi yana nan.
Gaskiya ne.
Yanzu gashi kana ta yawo a duniya baka sani ba ina ne Allah ya alƙawarin za ka yi bankwana da duniya. A'a, cikin wani asibiti ne, kan wani gadon asibiti, a'a, mota ce, a'a, cikin gidanka ne, a gidan naka a wani ɗaki, daidai wani wuri. Duk inda kake juyi a duniyan nan akwai wani daidai wuri da daidai nan ne za ka mutu.
Gaskiya ne.
Nan ne mala'ika zai zare maka rai, kai ban kwana da duniya a nan. Amma yanzu kai ga ka kana rayuwa baka san wurin ba.
Gaskiya ne.
A'a, cikin gidanka ne, cikin garinku ne, cikin jiha ku ne. Akwai wanda yana zanne haka kawai zai ji kawai yana da buƙatar yin wata tafiya. Tafiyan nan kuma ashe ajalin shi ne a can wani wurin ma bai taɓa zuwan shi ba.
To.
Amma Allah ya tsaga cewa nan ne ajalin shi yake. Haka kawai zai ƙirƙiri wannan tafiya, ko kuma za a yi tafiya ya nace ya ce sai an je da shi. Ai ta mamaki ma ya aka yi, kawai in ya tafi can Allah sai an shi rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Kenan a cikin rayuwarsa Allah ya kaddara masa cewa to ga inda zai mutu. Wani kuma ya ta rayuwa a Najeriya bai mutu ba sai ya je aikin hajji. Shine wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Yace kullum fi kitabin mubin. Dukkan wannan abun yana cikin littafi a bayyane. Allah ya tsara komi a list ɗin shi.
Gaskiya ne.
Tana da dangantaka da wata aya da take cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi, ya ce illa umamun amsalukum.
Ƙwarai.
Kenan da aka ce dabba a nan ana nufin da ɗan adam da duk wata dabba da take yawo a bayan ƙasa ta shiga ciki.
Gaskiya ne.
An kira wato abun da ke yawo a bayan ƙasa li'annahu yadubbu alal ard, saboda yana tafiya kan ƙasa. Waccan aya ta cikin inna ma yastajibu da take cewa wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ba wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa guda biyu. Allah ce illa umamun amsalukum, face su ma dabbobin nan al'ummomi ne irin ku.
Gaskiya ne.
Wato ba ɓangaren daraja da kima ba, a'a, yadda kake ɗan adam kana son jikinka, baka son a cutar da kai, baka so a zalunce ka, to haka ita ma dabba haka take.
Gaskiya ne.
Ya adam ce, ba ta so a cutar da ita, ba ta so a zalunce ta. Kuma dabba duk yadda ta kai ga lafiya, to ana ƙure ta ita ma ta yi ba daidai ba.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma ita ma ko kaga ta ɗauki reni na ɗan adam, to kuma ba za ta ɗauki reni na ƴan uwarta dabba ba. Ita ma tana da zuciya, tana da tunani irin nata gwargwadon nata na dabba.
Gaskiya ne.
Amma sai ake gaya muku illa umamun amsalukum. Kenan dan me aka ce muku dabbobi su ma al'ummomi ne irin ku?
Wato don ku sa tausayi a mu'amalar da za ku yi da su. Kai ya zama haka kawai kana cutar da dabba, kawai kana da ra'ayin ka kashe wata dabba ko ka cutar da ita ko ka ɗora mata aikin da ya fi ƙarfinta. Yadda ka san kai ɗin nan dai baka so a takura maka.
Gaskiya ne.
To haka kaka ɗauka cewa ai wannan shi kare ne, wannan ai tinkiya ce, wannan ai dabba ce. A'a, da Allah ya halatta maka ya ce ana yanka su a ci, to kuma ba ya nuna ya halatta ka cutar da su ba.
Gaskiya ne.
Waccan buƙata in ka tashi don ita wannan daban. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwal lazi.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wato Alƙur'ani akwai ƙwato haƙƙin halitta da kuma lura da rayuwa ga baki ɗaya. Yanzu ka ganin Ƙur'ani yana gaya maka haƙƙi ne na dabbobi, hatta dabbobi ba a yadda ka cutar da su ba.
Gaskiya ne.
Haka kawai ka zudda jinin su ko ka cutar da su ba gaira ba dalili. To ina ga kuma halittan mutum ɗan uwanka wanda yake aƙil ne, wanda yana da hisabi, ɗabi'a ku da halittar ku iri ɗaya.
Gaskiya ne.
Kenan Ƙur'ani ya hana zalunci.
Gaskiya ne.
Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah kuma shine ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Yace wa kana arshuhu alal ma'i, wato gadonsa da ake cewa al'arshin Allah ya kasance a kan ruwa yake.
To.
Yace liyabluwakum, dan ya jarabce ku ya ga ayyukum ahsanu amalan, wane ne zai kyautata aiki a cikin ku. To a wani wuri sai ya ce maka, da ya ce khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, sai ya ce ma summastawa alal arshi, sai ya daidaita akan al'arshi.
Ƙwarai kuwa.
To masu aƙida cewa Allah yana sama suna kafa dalili ne da cewa ai da ya ce sun mastawa alal arshi, ya daidaita kan al'arshi, sai suka tabbatar cewa shi al'arshin nan a can sama ne yake. Da haka in suka ce wa kana arshu alal ma'i, sai su ce wannan yana daga cikin dalilin su na cewa Allah yana sama. To shi kuma nan ya gaya maka dai kawai wa kana arshuhu alal ma'i, gadansa akan ruwa yake, amma bai gaya maka cewa shi wato al'arshu ɗin nan can sama yake ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Domin shi Allah shi ya halicci sammai da ƙasa duka, kuma kafin ya halicce su akwai shi.
Ƙwarai.
Kenan babu dalilin ka ce yana sama. Akwai ayoyi irin su amintum man fis sama'i. Na san a karatun da muka zo baya mun masu tsagar rama a cikin suratul An'am, farkon suratul An'am, inda muka zo har muka haɗo da ayo wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kenan mun yi ma wannan abun tsagar rama. Amma yanzu aka tambaye ka aka ce to wa kana arshuhu alal ma'i, shi al'arshin Allah akan ruwa yake. In ka ce to yanzu shi ruwan ina yake? To tambayar da za mu ma, me zaka yau?
Allah haka yake.
Shine tambayar farko. Ba dai an halicce ka ba, eh, kana duniya, eh, me aka sa ka kai aiki? Aiki kawai ka yi hidda ka, shikenan.
Ya Magana kenan.
Ya ce liyabluwakum, Allah yayi ne dan ya jarabce ku ya ga ayyukum ahsanu amalan, wane ne wanda zai kyautata aiki a cikin ku. Ya ce wala in qulta innakum mab'uthuna, idan ka ce ai ku waɗanda za a tada ne ranar tashin alkiyama ai maku hisabi, wanda ya aikin ƙwarai ai mashi kyakkyawan sakamako, wanda ya mummunan aiki kuma ai mashi mummunan sakamako. Kafirai amsar da za su ba da sai su ce la yaqulanna allazina kafaru in haza illa sihrun mubin, sai su ce wannan ai sihiri ne kawai zahiri, mutum ya mutu ya lalace kuma a zo a tada shi. Suka ce ai abu ne wanda mustahil ne, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
To.
Kuma kafa hujjarka na cewa idan mutum ya mutu ba a iya tada shi a mai hisabi, wannan raguwar dubara ce ga kafiri.
Ƙwarai ko.
Saboda ai da suka tambaya cewa wane ne wanda zai tada su, sai aka ce kul huwa lazi, shi wanda zai tada ku wanda ya halicce ku farkon shuɗi ɗin nan.
An sha'akum.
Eh, shi ne wanda ya halicce ku lokacin babu ku kwata-kwata. Qul allazi fatarakum awwala marra, wanda ya ƙage ku lokacin da babu ku, to shine kuma zai zo ya tada ku.
Gaskiya ne.
Ashe cewa za a tada mutum, idan ma kana kallon abun a matsayin abu mai wuya, to bai kai babu shi a halicce shi ba.
Ƙwarai ko.
Wato samar da abu a lokacin da babu shi ya fi ƙirƙira shi, wato ya fi kashe shi a tada shi wahala.
Gaskiya ne.
Misalin da muke bugawa kullum, yanzu ƙirƙira mota da kuma gyara mota in ta lalace, wane fi sauƙi? Gyaranta.
Ƙwarai ko.
Domin yanzu duk wani local government da ka sani za a iya samu mai gyaran mota.
Haka yake.
To amma mai kirkira ta fa?
A jiha ma an rasa shi.
A jiha ma a rasa shi, ko ƙasa ɗin gurum a rasa mai kerawa.
Ƙwarai ko.
Amma kuma magana in ta lalace a tada, wannan kuma kowa zai iya yi.
Gaskiya ne.
Kenan in dai har ka yadda Allah zai kirkiri abu babu shi, to tada shi ko bai kamata ya baka mamaki ba.
Gaskiya ne.
Ai shine da suka ce fa sayaquluna man yu'iduna, wane ne wanda zai dawo da mu? Can kuma wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, wato suna buga mana misali sun mance yadda aka halicce su. Qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Kafiri sai ya ce wai wa zai raya kashi bayan kashin nan ya rududdige babu shi ya bi iska, wa zai tada shi? Qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Sai aka ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wanda ya kirkiri halittar nan babu ita, to shine kuma zai zo ya raya ta ya halicce ta halitta karo ta biyu.
Gaskiya ne.
Kamar misali ne a ce a'a, misalin da muke na tsohuwa, a ce wannan tsohuwai ita ce da kanta ta ɗebo masara ta yi surfe, ta yi daka, ta yi tankaɗe, ta yi tuwo, ta yi miya. Kuma sai ka ce wallahi wannan tsohuwar da kake gani ba ta iya yin ɗumame.
Bai yiwuwa.
Bayan kuma ita ta zo ta yi daka, ta yi tuwo, ta yi komi. In ka ce ba ta iya yin ɗumame, ba a saka cikin masu hankali, tunda har ta ƙirƙiri sabon tuwo. To kenan tunda Allah ya halicci ɗan adam babu shi, magana ka ce bayan ya mutu tada shi aiki ne, to ya nuna baka da hankali ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala in akharna.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه.
Ala.
ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ma'i. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala in akharna anhumul azaba, idan aka jinkirta masu azaba ya zama azabar bata zo ba, ila ummatin ma'adudatin, zuwa wani lokaci wanda yake ƙididdigagge. In aka ce umma anan ana nufin lokaci. La yaqulunna, sai ka ji suna cewa ma ya habisu, to me ya tsare azabai? Ba ya ce in ba a yi imani ba za a yi azaba, to ina magana azabai tana ina? Shine ma ya habisu, me ya tsare shi wannan azaba din? Ala, Allah ya ce ku saurara, yawma ya'tihim, ranar da azaban nan za ta zo masu, laisa masrufan anhum, ba wanda ya sai kautar da wannan azaba kuma. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abunda suke izgilanci ran nan ya riga zai afka masu. Kaga haƙa, kaga tun da lokacin bai zo ba ana magana wannan bala'in zai afka masu.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Allah ce ga wani abu daga cikin ɗabi'u irin na ɗan adam. Ɗabi'o'i ne, mutane ne kashi biyu, kowa da kalar ɗabi'a shi. Allah ce wala in azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka azurta ɗan adam, muka bashi ni'ima, muka bashi arziki, summa naza'naha minhu, sannan sai muka dawo muka anshe wannan arzikin, to innahu la ya'usun kafur, sai a waye gari kuma yana mai yanke ƙauna, yana kuma mai butulcewa Allah. Wato wanda ya taɓa yin arziki aka dawo aka anshe arzikin, to kuma sai kaga ya shiga cikin wani hali ya gigice. Maimakon Allah ya baka eh, shi ya ansa eh, dage da nema na tsuka ci gaba da addu'a, kada kai butulci. Wani bai ma taɓa ɗanɗanawa ba.
Haka yake.
Balle kai an baka ka ɗana, kila ka yi shekara 2 da kuɗi, shekara 3 da kuɗi. Duk da cewa wato wanda ba a taɓa ba ba da kuma wanda aka taɓa ba suka kubce, wato yanayin rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce.
Haka yake.
Saboda shi wanda ba a taɓa ba ba dama bai ɗebo hidindimu ba, al'ummomi ba su yi mashi rubdugu ba, shi ma kuma bai faɗaɗa hidima ba, saboda ya riga ya san samun shi kaɗan ne. Amma shi wancan lokacin da Allah ya ɗaga shi, to al'ummomi da yawa sun zo sun jingina kan shi, kuma akwai abubuwa da ya saba da su na rayuwa na jin daɗi sun zama mashi kamar wajibi. Ran nan an waye gari babu wannan abu.
Ƙwarai ko.
To tun da har ka saba da dukiya sai aka jarabce ka, to wannan abun jarabawa ce. Ana son kar kai hasara, ka mai da lamarinka ga Allah. Na farko, kar ka yadda ka yanke ƙauna, ka ci gaba da nema a wurin Allah. Kuma kar ka ɗora ma wani, ka ce wani ne ya ma sammu ko ya ma asiri ko ya ma kaza. Asali shi ya ma asiri aka baka kuɗin? To kuma ya kace shi ya asiri aka amshi?
Ƙwarai kuwa. Raguwar dabara ke.
Ai raguwar dubara ce.
Ƙwarai kuwa.
Ka yadda dai Allah kawai baka yi da kana nema sai so ya azurta ka kai da gamdakatar ka samu.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Kuma sannan idan ka bar wannan gari inda kake, ka je wani gari can inda ba a san shi ba, shi wannan mutumin shi ma kuma bai san kowa ba can, sai an samu can garin akwai wani mai arziki, shi ma ya tsaya ce.
Ƙwarai ko.
Kuma bai san wannan ɗin ba, shi ma wannan bai san shi ba.
Gaskiya ne.
Ya aka shi kuma wancan ko shi sabis ne ya bi ko ina ya shige, shi ke azurta shi ke kenan. Fawar da ka bashi, ka bashi fawa ɗaya da ta Allah, kamar yadda Allah yana azurtawa yana talautawa. Ka yadda shi ma wannan mutumin yana iya azurtawa yana iya talautawa kenan. To tambayar da zan maka, shi ya aka bai kuɗi ba, kuma yana da dangi da ƴan uwa waɗanda yake ƙauna yake so, ya aka ba su yi ba?
Ƙwarai ko.
Kenan ƙarancin tauhidi ne. Ka yadda shi da ya ce maka ya basu ɗin rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi yake azurta wanda ya so, shi yake talauta wanda ya so. Ɗaya daga cikin lalacewar ɗan adam shine ya samu jarabawa ya fara tunanin wani ne ya yi mashi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Sai ya ce innahu la ya'usun Kafur.
Kafur.
Sai ya ce
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Saboda haka kullum kai ɗan adam ya zama baka wasa da addu'a, ka riƙa yin addu'o'i, duk addu'o'i na neman tsari kai ta yi, Allah zai baka kariya.
Gaskiya ne.
Ya ce wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a masadhu, idan muka ɗanɗana wa ɗan adam ni'imomi kuma bayan da matalauci ne bai da shi, wancan mai arziki ne ya dawo ya tsiyace, wannan kuma sabon shiga ne ga arziki, shi can bai da komi, rannan kawai sai muka azurta shi. Shine wala in azaqnahu, in muka ɗanɗana mashi shi ɗan adam na'ama a ni'imomi ba da barra a masarhu, bayan da talauci ya same shi bai da shi, la yaqulanna, sai ka je na cewa zahaba sayyi'atu anni, ai shikenan kuma ni na haye. Saboda haka sai wulakanci kuma ga waɗanda ba su da shi, ganin shi ma ya zama tashin hankali, magana ɗaya biyu gori.
Subhanallah.
Duk abin da ya taɓa yi ma wani to sai ya ɗauko wannan abun ya dire daga farko har ƙarshe, sai dai wani abu bai haɗa su ba. Sai ya zahaba sayyi'atu anni kenan, yana ganin shi shikenan shi da talauci kuma har abada. Duk sadda ya ga mara shi sai ga rashin dubara ne.
Haka ne.
Saboda haka kenan waɗannan abubuwan guda biyu duka abun da ake neman mutum ya hattara ne akan shi, da a baka arziki arzikin nan ya ƙare, da kuma asali baka taɓa yin arziki ba sai Allah ya azurta ka, da can asalinka ba kai talaka ne, to wannan abun shi ma jarabawa ce. Saboda haka kar ka yadda mai hali ka zama mai hali na wulakanci, saboda kai tun da asali can baka da shi yanzu kana da shi, to wannan abun da Allah ya maka an buɗa maka hanya ce da zaka samu lada.
Gaskiya ne.
Taimaki waɗanda zaka iya taimaka, wanda ka jawo kuma ka gane azzalumi ne, to duk abin da zaka yi mashi ba shi a matsayin nashi, kakka matso da shi kusa da kai. Duk wanda ka ko dan uwanka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko ƙane ko wa ko aboki ko wane ne, da ka gane in ka matso da shi zai ci gaba da cuta ka, ai zai durƙusar da ku ne ku duka.
Ƙwarai ko.
Shi tun da wannan abun da zai riƙa cuta wurinka, ai asali abun nan na zalunci ne ko, to ba zai albarka ba.
Ba zai
Shi in ya tafi zai lalatar da wannan abun, ba hayewa zai ba. Saboda haka kai kuma ya raba ka da shi, kai da kake da halak, da kuma yana wurinka zaka tattala abunka ya kwari, ka taimake shi, ka taimaki uwar da ta haihe ku, ka taimaki babanku, ka taimaki sauran danginku.
Gaskiya ne.
To shi kuma kwashewa zai je ya ɗabi abu kai, saboda ba wahala shi ba ne, ya je ya bata wannan abun. Ka gane yana cuta ka, eh, to hidda shi gehe. Da kila yana cikin harkokinka yana juya kuɗi sama da miliyan 200 300, ka gane macuci ne, eh, ware shi gehe guda, samu wata 'yan miliyan 5 ka bashi, ka ce to wannan naka ne. Saboda haka in zai cuce su ya cuce su duka, dama nashi ne.
Kuma a kafa shaidu.
Eh, a kafa shaidu, a zuwa rubuta takarda, to wani gashi na yanzu na ware shi, ya je ya ci gaba da juyawa. In zai ɗabi abokai ma daga nan kawai su zarce Mami Market, su je su kashe su ran nan da sahi ya dawo, ka dai bashi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan wannan kuma ba ya nuna butulci ne kake yi ba, a'a, wannan ƙoƙarin a tsira ne, in shi bai tsira ba kai ka tsira.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce da ya kulan na zahaba sayyi'atu anni, sai ka je na ce ai mun shikenan kuma, innahu la farihun fakhur, lalle irin wannan mai alfahari ne kuma wanda yake nuna isa. Yace yaya?
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Wanda ba sa yin irin waɗannan hali, illal ladzina sabaru, sai dai waɗanda suka yi haƙuri, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, ula'ika lahum magfiratun, waɗannan suna da wata irin gafara, wa ajrun kabir, da kuma babban lada. Kenan Duk mutumin da ya zama mutumin kirki ne, to irin waɗancan halayen kuma baya yin su. Ya Allah bai taɓa samun arziki ba, Allah ya azurta shi, ba za ka same shi da wannan mugun hali ba. Ya samu arziki, arzikin ya ƙare, shi ma ba za ka same shi da irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce:
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Da kyau.
إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
To wannan aya tana daidai da wasu ayoyi can, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi asafan.
Gaskiya ne.
Da kuma la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Da fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Da walaqad na'lamu annahum, karatunan da yake cewa innahu la yuhzinuka allazi yaqulun fa innahum la yukzibuna walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun.
Gaskiya ne.
Kenan qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulun. Kenan wannan bacin rai da bakin ciki da annabi in aka ƙaryata aya Allah yake ji, domin duk sadda mutumin kirki aka faɗi magana Allah aka ƙaryata wannan, yana jin ba daɗi. To dan kada wannan damuwar ta zo su tsayawa manzon Allah ya zama ya kasa sukuni saboda wannan ƙaryatawa da ake yi, sai Allah ce ah fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan. Shin annabi zaka halakar da kanka ne, zaka bari hawa ta ciwo ta kama ka dan ba su yi imani da abin da aka saukar maka na Qur'ani ba, asafan, saboda bakin ciki? Shine fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan.
Illa yu'minu.
Zaka halakar da kanka ne damuwa ta kama ka akan gurabunsu dangane da abubuwan da suke yi yau da kullun, su yi yau su yi gobe. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan, in ba su yi imani da wannan alqur'anin ba, asafan, saboda bakin ciki. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin.
Ƙwarai kuwa.
Shin zaka halakar da kanka ne dan ba su kasance sun yi imani ba? Shine Allah ce fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin, kada rayuwarka ta tafi cikin nadama wai dalilin ba su yi imani ba. To shine nan irin aya ne Allah ce fala'allaka tarihun ba'da ma yuha ilaika. Shin zaka bar sashen abin da aka yi maka wahayi ne, wa da'iqun bihi sadruka, kirjinka ya ci gaba da kunci, an ya qulu laula unzila alaihi kanzun, kanzu, dan suna cewa dan mi ba a saukar maka kanzun, wata taska ba. Shine ai akwai maganar da suka yi wa annabi, wa qalu ma li hazar rasul, suka ce wannan wani irin manzo ne, ya akulu da'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana zuwa kasuwa. Sai suka ce laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu naziran. Shin dan mi ba a saukar mashi wani manzo ba na mala'ika, ya zama mala'ikan nan ya zo tare da annabi, idan annabi ya faɗi Qur'ani sai su ce gaskiya ne, mala'iku su ce ga mu ma muke ba mutum azaba in bai yi imani ba. Suka ce in dai ana so mu yarda da shi, to ya kamata mala'ika ya zo ya take mashi baya. Shine au yulqi ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Suka ce ko kuma ya zama yana da wata taska ta musamman ta arziki, ya zama da ka zo ka yi imani da shi, to kai da talauci har abada.
To.
To shikenan, ba dan Allah za ku yi ba kenan.
Ƙwarai kuwa. Mu kowa ma imani.
Shikenan, imani ya zama arha kenan. Shine aw yulqa ilayhi kanzun kenan, ya zama yana da wata taska, aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama yana da wata gona ta musamman, ya zama ba mai irin gonar shi, saboda ai ya riga ya yi imani a matsayin shi na manzo. To shine wannan kalmar da suke gaya wa annabi, suna cewa ko dai ya zama kana da wata taska ta daban, ya zama kai mai arziki ne, ka sha daban da kowa, ko ya zama kana da wata gona ta kasaita wanda ba mai irinta. Suka ce to wannan abin shine sharaɗin mu yi imani da kai.
Aw ja'a ma'ahu malakun.
Eh, au ja'a ma'ahu malakun, ko kuma mala'ika ya zo, ya zama duk inda za ka to ya riƙa take maka baya. To shine Allah yake gaya ma annabi fala allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka, shin zaka bar abin da wani ɓangare na abin da aka saukar maka ne na Qur'ani, wa da'iqun bihi sadruka, kirjinka zai ci gaba da kunci ne, an ya qulu laula unzila alaihi kanzun, dan sun ce dan me ba a sabkan mashi da wata taska ba, aw ja'a ma'ahu malakun, ko mala'ika bai zo tare da shi ba. Allah ce inna ma anta nazir, kai mai gargaɗi ne ai, ba ce akai kai kafi kowa arziki ba.
Gaskiya ne.
Wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah duk abun da kuke yi to shi yana wurin. An ya ƙulu alramma. Gidan huɗu.
Hudu.
An ya ƙulu, ya ce ma an ya ƙulu ba. Wannan kuma shine na farko. Ya ce fala'allaka tarikun ba'da ma yuhe ilaika wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa An yaqulu إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا جملة أجن.
Ay yaqulu. Ay yaqulu. Su huɗu ne.
Nan suke karewa, gidan huɗu ne Alaramma. Sai ya ce yaya?
أم يقولون افتريه قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wad'u. Allah ce am yaquluna, koko suna cewa iftarahu, kai ka kirkiro wannan alqur'anin, gani suke kai ka kage shi. To idan kai ka kage shi, to shikenan, wannan mujadala kamar mai sauƙi ne. Qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi, to ku zo da surori 10 mislihi, kwatankwacin Qur'ani, muftarayatin, kirkirarru, wanda ba a taba jin ɗuriyar ire-iren su ba. Kawai ya zama ku kuka shirya kuka tsara su, ku nemo wani tsari kawai sai dai a ji kun zo da sura 10.
To.
Ka san kalubalen an masu ne da sura 10, shine wannan ayar. Aka ce su kawo surori guda 10, da suka kasa shine aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi.
Gaskiya ne.
Idan kun kasance kuna kokonto dangane da abin da muka saukar ga bawan mu, shine Annabi Muhammad, to fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ɗaya mana. Kenan kalubalen an fara ne da surori guda 10. Misali yanzu ka ɗauka daga Alamtara Kaifa zuwa Minal Jinnati wan Nas.
10 ce.
Ai sura 10 ne cif da cif ko? To idan kuna ganin shi annabi shi ya kirkiri wannan alkur'ani haka kawai da karan kansa, matsayin shi na balarabe ne, kuma larabawa ne. Kuma kuna ganin cewa ku ne ma masu arziki, ku ne kuma ɓangaren sarauta, domin Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka inna ma anta nazirun, kai mai gargaɗi ne.
Ƙwarai ko.
To ku tun da ku ne sarauta, ku ne kowane ɓangare na wadata, ku kuke kuri, to don haka in kuna iyawa, shi ya zo da sura 114 ko?
Ƙwarai ko.
To ku ku zo da sura ɗaya ma talin tal.
To.
Allah ce fa in lam tafa'alu Walan tafa'alu, in har ba ku yi a can baya ba, to nan gaba ma ba ku isa ku yi ba.
Walan tafa'alu. Gaskiya ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin, nan sai aka ce ku zo da surori 10, amma in kun tashi mislihi, kwatankwacin Qur'ani, muftarayatin, kirkirarru. Allah ce kuma wada umman istada'tu min dunillahi, ku kira duk wanda kuke iya kira koma bayan Allah. Akwai wani hadisi ko Alaramma? Shi hadisin na yi tsimin shi ne sai mun je da suratul Isra'i. Ka san suratul Isra'i? An ce qul inni tamatul insu wal jinn ala ay ya'tu bi misli hazal qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Allah ce idan da za a mutane da aljanu su taru akan a zo da kwatankwacin alqur'ani, Allah ce ba su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran. Ko da aljanu za su kawo wa mutane gudunmuwa, mutane su kawo wa aljanu gudunmuwa, a yi taro na ƙara wa juna sani, a tara professors na malamai ɓangaren aljanu da mutane, a ce abin da ake so da ku, ku zo da kwatankwacin ƙur'ani. Allah ce ba su iyawa, la ya atuna bi mislihi. Allah ya yanke abin ya ce la ya, kaga ko za su taru taron banza za su yi.
Ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ce da za su tarun, Allah ce la ya atuna bi mislihi, ba su iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma sai aka kawo hadisi aka ce wa annabi ya ce an bani Qur'ani da wani abu kwatankwacin Qur'ani. Wai an bani Qur'ani sannan an bani wani abu kwatankwacin Qur'ani. To sauraron tambaye ka, shi yanzu Qur'ani da Allah ya saukar, Allah ya gaya mana mala'ikan da aka ba.
Ƙwarai kuwa.
Qul man kana aduwwan li Jibrila, sai Allah ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce duk wanda ya kasance maƙiyin Jibrilu ne, to fal ya mutu ghaizan, ya mutu dan bakin ciki.
Ƙwarai kuwa.
Fa innahu, shi dai Jibrilun nan, nazzalahu, shi ya saukar da alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka, amma ba da ƙoƙarin shi ba ne, bi iznillahi, da yadda Allah.
Gaskiya ne.
To yanzu tunda mala'ika Jibrilu shi ya saukar da alqur'ani, Allah ya ba Jibrilu Qur'ani, shi kuma Jibrilu ya kawo annabi Muhammad, ya ce nazala bihin ruhul amin ko ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin.
Ƙwarai kuwa. Minal
To yanzu aikin da ke gaban ka shine shi kuma hadisai da kace wahayinsu aka yi, su kuma wani mala'ika aka ba?
Gaskiya ne.
Dan fa innahu nazzalahu damiri ɗaya ne.
Damiri ɗaya ne.
Ko ba damiri ɗaya ba ne?
Ɗaya ne.
Qul man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance makiyin Jibrilu ne, fa innahu, shi Jibrilu, nazzalahu, shi ya safkar da shi Qur'anin nan, ala qalbika, akan zuciyarka, bi iznillahi, da yadda Allah.
Ƙwarai ko.
Wa hudan wa bushra lil mu'minin, kuma shi Qur'ani shiriya ne, farin ciki ne, bushara ce ga masu imani. To yanzu ga Jibrilu ya anso Qur'ani daga wurin Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ko?
Haka yake, ƙwarai ko.
To yanzu tunda daga wurin Allah Jibrilu ya anso Qur'ani, Allah ya bashi ya kawo mashi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Suratul Nahl. To yanzu aikin da ke gabanka shine da ka ce shi hadisi shi ma wahayi ne, wai an ba annabi Qur'ani da kwatankwacin shi. Tambayar da zamu yi maka shine, shi wane mala'ika ne aka ba wahayi na hadisi?
Gaskiya ne.
Kuma idan ka ce ga mala'ikan da aka ba wahayi, to ya aka yi kuka zo kuka riƙa tace hadisin, ana gane wannan na ƙarya ne, wannan na gaskiya ne? Cikin wahayin da Allah ya yi ne aka ware na ƙarya?
To.
Ai wahayi ne da Allah ya kace ko? To yanzu a wahayin Allah ne aka samu malaman mustalahu masu tacewa su hidda na ƙarya, su hidda na gaskiya. To ya aka yi ba su tace kuma cikin Qur'ani ba?
Ƙwarai ko.
Ita ƙarya da ta zo shiga, tunda wahayin duka biyu ne, sai ta shiga wahayin farko, bata shiga na biyu ba.
Gaskiya ne.
A batta yanzu wahayin ne, tasliman jadaliyan, a batta wahayi ne. To yanzu ya aka yi ku da kanku kuka da cikin hadisi akwai mai rauni, to amma Qur'ani tun da shi ma wahayi ne, ciki ba aya mai rauni?
Ƙwarai ko.
Yanzu ku ba ku jin tsoron Allah? Saboda Allah, a gina addini haka da shiri?
Bai yiwa.
Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka tuna duk wannan abin da kake duniya, wallahi rahama Allah zai tada kai tambaye ka aikinka.
Ƙwarai ko.
Idan ka yi wata hikima ta wayo, duk jama'a sun kasa ganewa, kawai saboda harka kana samun taro da kobo a cikinta, ka babbake ta, ka ci gaba da kunwan baki, ka nuna ita ce gaskiya. Za a je gaban Allah baka da kowa ran nan sai aikinka.
Gaskiya ne.
Laqad jitumuna furada za ta zo, zai zama kai kadai ne. Mutanen da ka zo ka tattare aka yi ƙarya, ka ba ƙarya kariya.
To.
Bayan kuma tarwal gari ya waye, kowa ya gane yadda abu yake, amma kuma ka ruhe wannan abu kai saboda kana samun taro da kobo ciki. Allah ce to fa'atu bi suratin min misli. Saboda haka wannan hadisi ma je shi sai mun je suratul Isra'i alarama.
Gaskiya ne.
Sai mun je Isra'i.
Alhamdulillah.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce ku in kuna iyawa, fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayatin, ku zo da ayoyi guda 10 ƙirƙirarru, wad'u man istata'tum min dunillahi, ku kira duk wanda kuke iya kira koma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara da taimako. Allah muna da mangara ƙeya.
Alhamdulillah.
Na farko magana da ke gabanmu shine, wato ina cin amana da na gaya maka masu ikirarin sunna suna yi a cikin littattafai, kawai da sun ga akwai wata katobarar da za mu iya tona asiri, sai a canza bugun. Kwanaki kun san a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an mun ciro wata magana a cikin wata ba'u ma tatlu shayaɗin.
Ƙwarai kuwa. Wata ba'u ne.
Yawwa, bayan rasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun cire wani abu da ke cikin Raddul Azhani. Na ce maka to ina zargin kila kawai ba wannan ne kaɗai ba, tunda wannan ma bincike ne ya faɗo kai.
Haka ne.
To wallahi yanzu ma na cimma wani wuri a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an.
To.
Wato ba ni tsohon bugun nan farko. Ga tsohon bugu, wannan shine tsohon bugu.
Shine tsohon bugu.
Eh, wannan tsohon bugu ne. Eh, ba su gan shi ba, haka ne. Ga Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wannan shine tsohon bugun. A cikin tsohon bugun gashi, in ka je suratu Ali Imran, wato sura ta 3 daidai kan aya ta 97, wato ita ce fi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim ko? Shine anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi Sheikh Abubakar Gumi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirin sa na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Yace daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yace alhajun wal baqi yu'khadhu min atrafiha wa yunsirani fil janna wa huma maqbarata Makka wal Madina. Cewa wai makabartan Makka da Madina, Hajun da Baqi, wai su wannan makabartun ranar tashin alkiyama kawai ɗaga su za a yi gefe da gefen, za a ɗago kawai a zazzage cikin aljanna, ba magana hisabi. Eh, Makabarta ta Makka da ta Madina, to wai ranar tashin alkiyama wai daga su ga ya rubuce cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an a bugu na farko. To wallahi gudun sun san muna da wannan tonon silin da muke, ga bugu na biyu, ka je ka diba cikin wurin, wallahi babu, sun goge shi.
An cire shi.
An cire shi kwata-kwata babu. Ka je ka diba Suratu Ali Imran, sura ta 3, aya ta 97, fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. A nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo wannan hadisin, ya ce ranar tashin alkiyama makabartan Makka da ta Madina su ɗaga su za a yi kawai a zazzage su, za a naɗo su kamar yadda ake naɗo tabarma, kawai a zazzage su cikin gidan aljanna. Kuma ka tuna mutanen Makka fa, a nan aka kori annabi daga Makka ya koma Madina. Kuma Madinan Allah ya gaya mana ciki akwai munafukai. Ko Allah bai faɗa ba?
Allah ya faɗi.
Da ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum, sai ya ce mi?
Bi baɗini
Bi baɗini Makkata, a cikin garin Makka. Su mutanen Makkan kuma su ne allazina ukhriju min diyarihim bi ghairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su suka kori annabi daga Makka ya koma Madina.
Ƙwarai kuwa.
To can kuma Madinan sai Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-Madina. Allah ce kai akwai gogaggu cikin munafikai. Ka san wani zai iya cewa kila ko makabarta ana tace wanda za a rihe, sai Allah ce akwai gogaggun da annabi ma bai iya gane munafukai ne.
Ƙwarai kuwa. Maradu ala
Maradu alan nifaqi, sun goge kan munafurci. Allah ce la ta'lamuhum, kai annabi baka iya sanin su. To tunda annabi kanshi bai san su ba duk in to sai aka ce a makabartar Makka da Madina ita kawai daga ta za a zazzage cikin gidan aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba hisabi.
Ba hisabi. Shi ko Qur'ani yana gaya maka innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'imi.
Gaskiya ne.
Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, ko imanin kuka sai kun yi aiki, sai Allah ce kuna da aljanna. To yanzu saboda Allah ku masu ikirarin sunna, yanzu ba ku jin kunya ga ya ƙiri-ƙiri a rubuce cikin Raddul Azhan bugu na farko, amma an zo bugu na biyu kawai kuka goge wai saboda kada mu tona muku asiri jama'a su ji. Ba ku jin tsoron Allah, sai surutun yan adam kawai kuke tsoro. Kuma ni abin da nake so idan na kawo abu ba hau magana ce ta habshi ko zagi ko tsinuwa ba, shin wai baka zuwa ka sai littattafan nan ka duba?
Ƙwarai ku.
In sharri ne abun nan da aka yi cikin Raddul Azhani babu shi, a kai kotu mana.
Gaskiya ne.
A ce ya zo da Raddul Azhanin da bugun farko da bugu na biyu, in je kotun a buɗe a karanta mana.
Gaskiya ne.
To yanzu inda duk inda zaka je kai munafurci duk haramun ne, amma ba kamar addini ka zo ka koya ma mutane ƙarya. Yanzu misali sai ya zama wani ya karanta wannan hadisin ya yi imani da shi ya yadda, a bugu na biyu sai kuka goge shi, shi kuma wancan har ma ya yi aiki da hadisin har ya mutu ya tai lahira. To yanzu ya zaka yi da shi a lahira? Wannan shi ke gwada maka duk abin da ke cikin Qur'ani. Shi yasa sai su ce aya kaza an soke ta, aya kaza kuma tana aiki, saboda shi Qur'ani bai yiwa su je su goge, to sai su ce ba ta aiki. Duk abin da bai musu ba sai su ce bai aiki wannan.
Da Allah ya
Kuma in ba aya ma ciki, in dai suna son wannan magana sai su ce a hadisi ta zo.
Ƙwarai ku.
Ko su ce aya kanta an shafe ta amma hukuncin tana nan, irin su a shaikhu wa shaikatu na Suratul Ahzab. To ina tabbatar maku wallahi addini ba cin amana cikin shi.
Gaskiya ne.
Ba kuma ɓoyewa, komi na addini a fili yake, ba magana in munafurci ka ce wai an buga abu kuma daga baya a kware shi. Allah ya gaya maka maradu alan nifaqi, sun goge akan munafurci, la ta'lamun, baka iya sanin su. To ina magana ka ce wai makabartan Makka da Madina su zazzage su za a yi cikin gidan aljanna? Alaramma kwai ma yayi wa yau bare ɗan tsako.
Ƙwarai kuwa.
Wai ka san masu ikirarin sunna, wannan abin da kaga yanzu farfagandar da suke ta yi, suna ta ƙoƙari kake ji suna ta magana yan dariƙa ko? To sun yi imani cewa billahi azimi idan na ci gaba da mangaro su ta hannun dama, 'yan ɗariƙa na mangaro masu ƙaryar sunnan nan ta hannun hagu, billahi azimi ƙaramin lokaci ne mun shafe labarin su, an daina ta'addanci a ƙasan nan, an zauna lafiya, an daina kafirta masu sallah, an bacewa iyayen annabi na wuta, an bayin renin wayo. Mutum ya ce maka maulidi biɗa ne wai saboda maza da mata na haɗuwa, amma kuma ka gan shi filin siyasa ga karuwai gaban shi yana cewa aunaka aunaka, tunda akwai kuɗi wurin nan ba komi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan renin wayo to sun tabbatar wallahi. Shi yasa yanzu ta kowane ɓangare neman sauƙi kawai suke, neman sauƙi ne suke yi. Shi yasa za ka suna raruma yan dariƙa, saboda sun san in dai zan riƙa mangaro su ta hannun dama, 'yan dariƙa na mangaro su ta hannun hagu, wallahi sai an ce ma kai dan ikirarin sunna ne ka ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Saboda kafin wani lokaci zai zama an daina labarin wannan ta'addancin a ƙasarmu, mun zanna lafiya, arzikin ƙasarmu ya haɓaka, an daina kashe mana kuɗi ɓangaren tsaro.
To wannan abun shine suka hango, sun ga wutar gashin su ne karar, shi yasa kake ganin suna wannan make-maken. Domin yanzu bari in tambaye ka wani abu wanda zaka iya ganowa kai da kanka.
Gaskiya ne.
Kai yanzu tun da ake yin wa'azi, a ɓangaren wa'azi a ja aya a fassara a gaya wa mutane gaskiya a cikin Ƙur'ani, tun da muka ɗauko daga Suratul Baqara, ka ji wani wuri inda aka ce hukuncin wani kisa ne alhali shi kuma bai kashe kowa ba?
A'a.
To wallahi daga nan har mu sabka inda cikin Ƙur'ani ne ba ka jin an ce kawai hukuncin wani kisa ne, shi kuma wannan a ce ba wani ya kashe ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda babu wannan hukuncin cikin Ƙur'ani.
Babu. Babu.
Da kaji an ce a kashe wani to kisa ne. To su ko duk abin da bai masu ba sai su ce wannan kawai hukuncin shi kisa. To matuƙar ya zama dama in mutum in ya kashe shi ma kashe shi za a yi, ba an tsirar da rayuwar jama'a ba, shi ma ba zai kashe kowa ba saboda ya san hukuncin shi kisa ne.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan dama dalilin hukuncin kisa, saboda in ka kashe wani dan kada ka riƙa kashe jama'a yasa aka ce to kai ma hukuncin ka kisa.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ma sai ka tsorata ka ƙin kisa. To wannan abubuwan wallahi shine suka gano wuta kashin su, saboda haka yasa kaga sun yi wani gagarumin taro suka ce to yanzu sun ma yadda kawai yan ɗariƙa su ma duk ahlus sunna ne. To duk yana daga cikin neman sauƙi, sun ɗauka ni da ke aikin awawa suke kallo na. Billahi in kuna so ku wannan rashin hankalin ku bari da kuka samu wawa.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Amma kibi na ganin ka mai jakkoma. Samun sauƙi ne kawai kuke nema, mangarar da ake maku ce kuke so ku kamo wasu su kama maku, saboda in ina maku kutufo su kuma waɗancan suna mangaro ku, to kowa zai ji bai sha'awar irin wannan ta'addancin naku. Zai zama ana yin musulunci irin na Annabi Muhammad, kowa ya girmama kowa, a zauna lafiya. Kiristan mu da musulmin mu mu zanna ƙasa ɗaya, mu yi ta yin abin da zai kawo ma ƙasar mu ci gaba. Musulunci ka yadda da shi, shi kai imani da shi, ba tilas ka je ka yi. A'a, kai kila kirista ne, wannan abin shi ka yadda ka je ka yi. A'a, kai kana sha'awar ɗariƙa, ka je ka yi. Qur'ani kake so ka bi, ka je ka bi. Ba tilas cikin addini. Da Allah na son duk mu zama al'umma ɗaya sai ya yi mu duka aƙida ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Amma kai kaɗai ka zo ka ce wai dole duk wanda bai naka ba kafiri ne. Wallahi tallahi wannan aƙida ina tabbatar maka ƙaramin lokaci ne za mu kawo ƙarshen ta.
Gaskiya ne.
Ba bugu ba zagi. Amma dai zancen wannan hikinkimin don ku samu sauƙi, wallahi tallahi ba za su yi muku amfani ba. Ba za su taɓa yi muku amfani ba, saboda kowace dama za ka ga yanzu neman ta suke yi.
Gaskiya ne.
Su mangaro nan su yi wannan hikima, su tara waɗannan su ce kuma yanzu mun yadda ahlus sunna ne. Har irin tsofaffin karatu na wanda ne ba ka san farkon da a wannan ya yi mo kowa ne kawai.
Haka ne.
Kowace aƙida.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Daga baya na tsaya na natsu na gane ga waɗanda suke su ne matsalan mu.
Yan ta'adda.
Muka gano ga 'yan ta'adda waɗanda su inda za a bi aƙida su to kisa ba su ɗauke shi komi ba.
Ƙwarai.
Muka ware su sai muka tinkare su. To shine hararo matsayin karatu da suke na baya, wai ya za su yi dai su samu sauƙi. Ina fata an gane. To billahi lazimi wannan ba za ta fidda ku ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka alaramma ina ganin za mu gangara wajen masu kiran waya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Muhammad Nasir daga Bauchi.
Malam Muhammad Nasir Bauchi.
Ina yini malam?
Barka da ƙoƙari, ya gajiya?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, Allah ya ƙara nasara.
Ya karatu, ya kwana biyu malam?
Alhamdulillah da godiya. Kwanaki kawai kun haɗu da Man Salisu Bauchi da muka ce ka tura namba za a haɗa ka da shi?
Eh wallahi ba mu haɗu da shi ba, na dai tura namba.
Eh, ka tura namba amma ba a turo maka namba shi ba ko?
Eh.
To ka sake tura, na san abubuwa ne suka yawa, ka sake tura a text a wannan namba.
Ok, to shi kenan malam, mai raba kowa aiki.
Kowa gare ya samu nashi.
Ka raba, wallahi ka raba masa aiki malam.
To a yanzu neman sauƙi suke, ba ga suna ranume ranume ba.
Gaskiya dai kan.
Ai ba.
Wai na ga har da wata mata ma ita ta hutu. Farkon ayar da za ta ja bata iya ma karanta ayan ba.
Eh, to ai comedy ne ai.
Allah wa Allah. Mu dai malam yanzu abin da nake so, idan da yanda za a yi misali kamar yanda ake ya nake jin muryanka sosai, idan yanda za a an ƙaro muryan waɗanda ake ji, saboda muna sawa mu a MP ne, duk wanda zai ji ya jiyo.
Na gane.
Yau wani tafiya ne zai zo ya wuce, Allah za ka ji ya tsaya ya saurara, kuma daga ya ce a ɗan tura mai ɗaya.
Eh, gaskiya ne. To shikenan, insha Allah mai kwamfuta yana jin ka wannan.
Za ku yi Za a haɗa ka da nambar shi insha Allah.
Yawwa. To masha Allah, ga da wani ɗan uwa ma za ku gaisa.
To ba shi sunan shi daga ina yake shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ma mutumin Bauchi ko zuwa kai?
Salamu alaikum. Eh, mutumin Bauchi ne amma da suna na Dahiru.
Nan Dahiru, ya Bauchi?
Eh, lafiya kalau, ya karatu mala?
Alhamdulillah, ya sauran yan uwa?
Da tana zuwa duk gunda ake so a je mala.
To alhamdulillah, muna godiya Allah.
Allah ƙara ƙoƙari, Allah ƙara ƙoƙari mala.
Amin, Allah ya ƙara nasara.
Allah ƙara
To masha Allah, saka Allah khairan, Allah ya ƙara lafiya.
To muna godiya. Amin, amin.
Masha Allah, na gode. Adam.
Arama, insha Allah nan da minti 5 za ka ji ni wajen ka.
Yawa, eh.
Masha Allah, yanzu zan tura test ɗin insha Allah.
To shikenan, ka yi ƙoƙari ka tura.
Yau ga wai wani ɗan uwa ma shi ne.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka, daga ina? Wani ya buge ku. Barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina? Arama, ko kanka zan dawo tun. Network ɗin yana tuƙi. Na'am.
Akwai matsalar network.
Na'am.
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce, malam, ina son in san yaya ake istighfari. Istighfari yake tambaya malam, saboda an ce yana kare dukkan al'amura da masifu na duniya baki ɗaya.
To na farko, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya magana, istighfari yana magungunan abubuwa da yawa. Idan mutum yana karanta istighfari, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mashi zai yafe mashi kurakuran shi.
Gaskiya ne.
Faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffaran. Wato mutum in yana yin istighfari ya zama ya tara laifi, duk girman laifin. Ya ce inna Allah ya gafiru zunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubi ne ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba yana gafarta rabi ba. Wa mai ya gafiru zunuba Illallah, ba wanda yake gafarta zunubai sai Allah.
illallah.
Saboda haka matuƙar mutum yana da zunubai yana yin istighfari, ba shi ke nuna wannan zunubin kwata-kwata ba, sai in ya haɗa abubuwan guda biyu. Shi yasa duk inda za a yi magana istighfari sai ka ji an haɗa shi tare da tuba.
Gaskiya ne.
Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi.
innahu kana summa Ilaihi.
Kaga wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafar ubangijinku, sannan me? Summa tubu ilaihi, sannan ku tuba. Kenan ana son ka kudurce baka ƙara yin laihin, wannan laihin da kai, to ka kudurta wannan abun baka ra'ayin shi, kuma baka da niyyar yin shi, sannan kuma sai ka tuba kan wanda ka yi.
Gaskiya ne.
To shine Allah zai anshi tuba ka. Amma misali yau sai ka yi laifi, gobe sai ka istighfari, jibi sai ka yi laifi, gata sai ka istighfari, to wannan ka mai da Allah abokin wasa.
Haka yake.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sannan istighfari kuma yana da yawa a cikin Alkur'ani. Ina ga a baya na karanta ayoyi da dama. Yana daga ciki rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ga wancan na cikin suratu Ibrahim, rabbana ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Akwai istighfari da yawa Alkur'ani ya zo da su. Saboda haka duk wanda ka karanta kuma Allah zai je ya ansa insha Allah.
Gaskiya ne.
To na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Malam, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce, sunana Haruna daga jihar Kebbi.
Na'am.
Ya ce, malam, ni mabiyin Alkur'ani ne zalla, ba na aiki da wasu littattafai sai Alkur'ani. Duk hukuncin da Alkur'ani ya zo da shi, da shi nake amfani.
Na'am. Na'am.
Malam, ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a kai wannan karatu minar jannatu wan nasi muna tare.
Alhamdulillah. Amin, amin. Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce daga jihar Kebbi.
Mutumin jihar Kebbi ne.
To yan uwa na jihar Kebbi, tun daga kan Malam Hassan da ke can birnin Kebbi da kuma Alkali Ahmadu da sauran yan uwa dai duka da ke jihar Kebbi da ba za mu iya lissafiwa ba. Akwai Malam Bello. To duk yan uwa da ke jihar Kebbi muna masu fatan alkhairi da kuma Jiga Birni.
Ƙwarai kuwa.
Mutanen Jiga Birni.
Gaskiya ne.
Garinmu da muka je karatu ya kai kusan shekara 10 kenan. Kusa da Jega.
Gaskiya ne.
To duk sauran yan uwa dai da ke jihar Kebbi ba za mu iya lissafa ku ba. Muna muku fatan alkhairi tun daga birnin Kebbi zuwa Jega ɗin zuwa Akwai Ƙaraye.
Ƙwarai kuwa,
ita ma tana can hanyar Suru. Duk sauran 'yan uwa dai muna can da su gaskiya bila adadin ɗimbi.
Ƙwarai kuwa.
Su Kalgo. To duka dai muna maku fatan alkhairi da Mayyama. Allah ya ƙaro nasara, ya ƙaro taimako.
Akwai wani bawan Allah, shi ma mutumin jihar Kebbi ne.
Na'am.
Ya ce sunana Suleiman daga Yawuri.
Na'am.
Yawuri ina jin jihar Kebbi ne, malam.
A ƙwarai ko, ƙwarai ko.
To shi ma ya turo da saƙon gaisuwa a wajen malam. Ya ce malam, muna nan kuma muna sauraron ku. A ci gaba da dandaka malam, ritaya ta zama dole.
Ba yadda aka iya.
Ya ce lalle wannan kira yana zuwa duk inda ba a tsammani.
Gaskiya
malam, ina maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah. To na farko tun daga Yawuri zuwa birnin Yawuri, zuwa Gungun Sarki, zuwa Zamare, zuwa Koko.
Lahogo da Safaci.
Da Safaci.
Da Babunna.
Yawa, da Babunna kaf ɗinsu dai mu ɗauka tun daga can, kuma mu ɗauki hanyar bakin ruwa, hanyar Kawoje.
Gaskiya ne.
Su ba gudo.
Ba gudu.
Duk dai yan uwa da ke wannan yanki gaba ɗaya muna masu fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, ya ƙara nasara. Ya wuri ai ya wuri garinmu ne ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Garinmu ne ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
Akwai yan uwa da dama a wurin nan.
Sosai kuwa.
Insha Allah.
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To yaya?
Mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ya ce sunana Malam Abdullahi Audu.
Na'am.
Mutumin Borno ne.
Na'am.
A garin Maiduguri.
Na'am.
Ya ce malam, don Allah ka yi haƙuri.
Na'am.
Mutanenmu 'yan ɗariƙa suna fahimtar wannan da'awa yadda ya kamata. Kuma muna tare da su 100% suna ba da goyon baya yadda ya kamata. Domin akwai mutanen da suka zo daga bisani suna kafurta mana iyaye da mu kanmu. Ya ce to amma kuma akwai alamun malam an zo ƙarshen wannan lamari insha Allah.
Gaskiya ne, nan gaba in dai magana kafirta mai sallah ne kawai, kana sallah wani haka kawai ya zai ce ma kafiri ne, wai ba a cin yankanka, ba a auren ɗiyarka, kai ma ba a baka aure, ba a bin ka sallah, wala duk wannan abubuwan bi iznillahi ta'ala mun kawo ƙarshen su.
Gaskiya ne.
In Allah yarda ɗan lokaci ne. Dan duk sauƙin da suke nema wai su wawa ko wasu dan su samu sauƙin mangara, wallahi ba su isa ba. Allah nake gaya maka, ba su san da wa suke yi ba ne. A ba san da wanda suke ba, kawai sunan dai suka sani, amma baka san hakikanin masussuka ba. Baka san hakikanin masussuka ba, kai dai kawai shikenan kana gani na dai a hoto ina yadda harji, kana kallo na kana cewa kaga wani gardi, abinda ka ɗauka kenan. Wallahi tallahi baka san da wa kake yi ba. Amma magana wai ka rungumo wani dan in an zo magana ka a hada shi a mangara dan ka samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Wai ka san wani abu? Ni ban taba ganin wani na roƙan ma wani zagi ba sai wani, ko kuma a ce wani na roƙan ma wani matsala kuma a matsayin wai son shi yake, sai a ce to ya akai kake taɓa mu yan masu ikirarin sunna, amma baka taɓa yan dariƙa. Kamar ko mutum ne ya zo falla maka mari ya ce to ya akai kamaran maka mari wani ba.
Haka ne.
Ka roƙa ma wani? Wallahi talla ba yan mashi kai din ne a ƙasar ni wayo. To saboda haka mutumin Maidugurin nan muna masa fatan alkhairi. Maiduguri duk tun daga irin su Dambuwa, irin su Bama, da kuma ita cikin Maidugurin su Malam Idris.
Ƙwarai kuwa. Akwai su da dama.
Duka yan uwan da ke Maiduguri muna muku fatan alkhairi, muna gaida ku har zuwa can babban makaranta. Muna muku fatan alkhairi.
Mai tambaya na gaba malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Yusuf.
Na'am.
To shi wasu kalmomi ne na Larabci ko addu'a ce yake tambayar menene ma'anarta. Allahumma aunaka aunaka.
Wannan ina ganin sai ka tambayi masu zuwa wajen siyasan nan. Wanda suke zuwa za su ce maka fa maulidi biɗa ne saboda akwai mata wurin.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma can taron siyasa ga karuwai ma an liƙa hoton ma wasu ga mama jikin abun. Amma ana rawa wurin, amma kuma lafiya launin sunna ce saboda ana bada kuɗi wurin.
Ƙwarai kuwa.
Shi magana kalma aunaka aunaka dai tana nufin neman taimakon ka nake ya Allah, neman taimako ne daga kalma wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan.
Gaskiya ne.
Wato al'aunu neman taimako ne, wa yamna'una al ma'un. Kalma aun din neman taimako ne, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka amma da son samu ne sai ka tambayi wannan mai awon wanda ke auna abin kullum yana ta auna shi.
Ƙwarai kuwa.
Aunaka aunaka. Ta yaya?
Akwai mai tambaya Ko saƙon gaisuwa ne ya turo.
To.
Ya ce suna na Alhaji Tanimu mai lokaci.
Na'am.
Mutumin Kaduna ne.
Kaduna.
Ya amma mazaunin garin Fatakwal ne a jihar Rivers.
Na gane.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi da kai da sauran al'ummar da kake tare da su. Da fatan malam kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Ya ce malam, muna jin daɗin wannan tafsiri domin ana ƙara wayar ma al'umma kai 100% yadda ya kamata.
Gaskiya ne. To
Ya ce malam, yanzu zuwan ka ne muka fito daga cikin duhu.
Gaskiya ne.
A da an samu a cikin wani kukumi, ana nuna mana wasu abubuwa wanda aka ce su ne ibada ga Allah, amma kuma ba haka ba ne ashe.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ai ka san abubuwa da yawa mutane Allah ya yi su, musamman mutanen ƙasar nan tamu akwai son addini.
Gaskiya ne.
Saboda yadda za ka ga duk inda gari yake na musulmi, in lokacin sallah yayi, a batta ranar Juma'a, duk da an kalkasa masallatan, amma kowane masallaci zaka je zaka tadda shi ciki.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Saboda tsaban son addini. Sannan kuma ka tadda mahaddata Alkur'ani ga sunan bila adadin, duk saboda son addini ne.
Ƙwarai kuwa.
Mutum kuma yana da 'ya'ya, kaga ya dage masu akan sai sun haddace Alkur'ani, duk son musulunci ne.
Gaskiya ne.
To matsalar da muka samu kawai shikenan, sai a zo a baka abun a baibai.
A baibai ake bada.
Kuma ni ban taɓa ganin raguwar dubara ba. Shi yanzu kamar zumunci da zaman lafiya wai tsakaninka da al'umma wanda kuke da bambancin aƙida, shin wai dole ne dama sai an haɗu duk an yi aƙida guda ɗaya?
Bai yiwuwa. Bai yiwuwa.
Shin annabi fa ya yi wa'azi, yana raye ga al'umma raye, amma ya bar wasu waɗanda ba su gane ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi iya duk abin da zai, ya ƙyale su. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To ashe kai kaɗai yanzu ka zo ka ce kowa sai ya yi irin naka abin da ka gane, wannan ka san abu ne wanda ba zai yi ba.
Kuma na ta'addanci.
Na ta'addanci.
Wallahi.
Shi ne a matsalar. Yanzu zan tambaye ka, shin zaman lafiyar da aka yi da Kirista da Musulmi a shekarun baya, ka ɗauko shi can shekaru aru aru da muka tadda kakanninmu, Musulmi da Kirista ba ana zanne wuri ɗaya ba?
Ƙwarai ko.
Ya sa su musulmin sun zama Kirista ko kuma Kiristan sun zama musulmi? Kowa yana yin abin da ya gane, amma ana zanne lafiya.
Ƙwarai.
Ai zaman lafiya ba dole sai kun yaƙi da ɗaya da mutum ba.
Gaskiya ne.
Ga kai a ofis ɗinka, akwai jihohin da zaka ga in gwamnan nan musulmi ne, to dole mataimakin shi ya zama Kirista ne.
Haka yake.
To ba tare suke aiki ba?
Tare suke aiki.
To ya nuna sai wani ya yaƙi da wani?
Kuma haka Allah ya haɗa mu kasai baki.
To Allah haka ya haɗa mu kasai gabaki ɗaya. Na'am.
Wannan mai tambayar malam.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce ina wa likitan mahaukata fatan alkhairi.
Ana ba su magani suna cizo.
Ana ba su magani suna cizo, ƙwarai kuwa.
Wannan haka yake.
Allah ya saka ma da alkhairi malam.
Amin, amin, amin. Allah shi ƙara albarka.
Amin, amin. Amin, amin.
Ga lokaci na hararin mu, amma ga wani nan bari in gani.
To.
Bugu waya, Aliyu Ismail Adarawa. Sai dai kuma network ɗin shi yayi hukin. Aliyu Ismail Adarawa.
Adarawa.
Network ɗin shi yayi hukin.
Akwai matsalar network. Kuma mafi akasari abin da ke kawo matsalar yawan kira ne.
Yawan kira ne, shine ai. Yawan kira ne. Za ka ga mutane birjin an kira a lokaci ɗaya, to shine abin da ake kiran kan shi ya hukin.
Ƙwarai kuwa.
To Allah rama mu je.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, suna na Rabiu.
Na'am.
Daga gurin Adamawa kenan.
Gurin masallacin Kara.
Masallacin Kara kenan.
Daga Fufore.
Fufore.
Ake kama hanya can, iyaka ne da Kamaru.
Kwarai kuwa, bakin boda suke.
Bakin boda ne, ƙwarai kuwa.
Ya ce malam, na ji daɗin mutumin nan wanda ya turo saƙo daga Saudiya wanda aka ƙara waya ma mutane da kai akan maganar ruwan Zamzam.
Na'am.
Ya ce malam, na ji daɗin wannan magana ba kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda gaskiyar lamari jama'a da dama suna cikin wannan shakkai, amma kuma an ƙara waya ma mutane da kai.
Gaskiya ne.
Idan lalura ta same ka, kai ƙoƙari ka je ka nemi maganin wannan lalura a wajen Allah wanda Allah ya baiwar sanin wannan abu.
Ai Allah ce maka ya fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun.
Gaskiya ne.
Shi Allah ya warware maka komai. Shin a ɓangaren lafiya su wane ne ahlaz zikiri? Likitoci ne.
Haka ne.
In ka je ka tambaye su, kayi aiki da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Yanzu zan tambaye ka, shin tahowa da kai nan kawai sai ka zo ka tar da hanya ta rabu biyu, zaka je Kankiya, wata hanya ta yi dama, wata ta yi hagu. To sai kana so ka gane wace ce hanyar Kankiya, sai ka ga mutane guda biyu, sai ka tambaye su ka ce da Allah ina ne hanyar Kankiya? To wannan tambayar da kai, za ka buɗe aya ta gwada maka Wanda ya ce aya da ta ce ka tambayi hanyar Kankiya? To hadisi ba akwai hadisi da zai gwada maka ka tambayi hanyar Kankiya?
Babu.
To amma a Qur'ani Allah ya ce maka duk abin da baka sani ba tambayi waɗanda suka sani.
Ƙwarai kuwa.
Kenan yanzu waɗancan su sun san hanyar Kankiya, eh, in ka tambaye su suka gaya ma, to kayi aiki da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Cikin kana ciwo, akwai ahalar zikiri wanda wannan abun shi suka karanta. Sai ka je ka tambaye su, kai ciki na ke ciwo, ahalar zikiri ne, sai su bincika, su auna, su gano, su ce wannan matsalar ka kaza ce.
Ƙwarai kuwa.
Shi komi Allah ya ma shi abu da duk abun da baka sani ba kawai ka tambayi wanda ya sani. Da ka tambaye shi, to da Qur'ani ka aiki.
Wannan haka yake.
Ina fata an gane. To lokaci yayi mana halinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.